Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya yi alawadai da harin da 'yan bindiga suka kai wa 'yan sa kai a jihar Katsina. Haka kuma Peter Obi da ke takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour ya roƙi 'yan ƙasa su yi wa gwamna Buhari da CBN uzuri kan batun sauyin kuɗi. Bangaren labarin ƙetare kuwa, yanayi na ƙara ƙazanta a gabashin Ukraine, ji shugaba Zelensky. Bangaren labarin wasanni kuwa, za ku ci cewa Real Madrid ta kwashi kashinta a hannun Mallorca a gasar La Liga. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Mutum uku sun mutu bayan da wani gini da ba a ƙarasa ba ya faɗi a garin Mbodo a ƙaramar hukumar Ikwere na jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya. Rahotanni sun ce faɗuwar ginin mai hawa biyu ya yi sanadiyar mutuwar leburori uku da ke aiki a ginin. Babban kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense na jihar, Michael Oga, wanda ya jagoranci jami'an hukumar wajen aikin ceton leburorin, ya danganta lamarin da rashin amfani da ingantattun kayan aikin gini. A wata sanarwa da hukumar sa ta fitar ta ce binciken ta na farko ya nuna cewa rodi da filoli da bulan da aka yi amfani da su wajen ginin ba su da ingancin da ake buƙata. Faduwar gine-gine, musamman waɗanda ba a kammala ba, saboda ba sabon abu ba ne a Najeriya, domin kuwa ko a cikin makon da ya gabata ma wani ginin da ba a kammala ba ya faɗi Abuja, babban birnin ƙasar nan. Ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyar adawa ta Labour Party wato LP, Peter Obi, ya roƙi 'yan ƙasa su yi wa gwamnatin Buhari uzuri da kuma babban bankin Najeriya wato CBN kan sauyin kuɗin ƙasar. Ɗan takarar ya ce ba a Najeriya ce kaɗai ke sauya takardun kuɗi ba, kuma hakan yana da amfani matuƙa na tsawon lokaci. Sai dai ya kira ga CBN da kuma bankunan kasuwanci da su ƙara ƙaimi wajen yawaita sabbin takardun kuɗin ga mutane da waɗanda ba su da asusun banki don rage wahalhalun da 'yan uwan 'yan ƙasa ke ciki, musamman talakawa da waɗanda ke da nisa da bankuna a ƙauyuka. Shi ma ɗan takarar babban jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya goyi bayan sauya kuɗin. A gefe guda kuma, 'yan Najeriya na ci gaba da shiga tasku wajen neman garin kuɗin da za su yi hada-hada da su, inda suke shafe awanni akan layi kafin su samu daga bankuna. Za a daina amfani da tsoffin takardun kuɗin naira 1,000, 500 da kuma 200 daga ranar 10 ga watan Fabrairu. Ko da yake CBN ya ce za a ci gaba da sauya tsofi da sabbin bayan wucewar wa'adin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alawadai da harin da aka kai wa 'yan sa kai a dajin Yargoje cikin ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce harin wanda 'yan bindiga suka kai ya yi sanadiyar mutuwar 'yan sa kai da dama. 'Yan bindigar kuma sun yi wa 'yan sa kan kwanton ɓauna a dajin lokacin da suke ƙoƙarin ƙwato wasu shanu da aka sace. Shugaban ƙasar ya bayyana alhininsa kan rasuwar jami'an sa kan tare da jajantawa iyalansu. Yana mai cewa Najeriya ba za ta manta da sadaukarwar da suka yi na kare ƙasa ba tare da yaƙar miyagun laifuka a ƙasar su. Jihar Katsina da sauran jihohin arewa maso yammacin ƙasar na fama da matsalolin ayyukan 'yan bindiga waɗanda ke yawan kai hare-hare tare da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai ci gaba da yi wa 'yan takarar jam'iyyarsu ta APC kamfe Bola Ahmed Tinubu don ya zama shugaban ƙasa na gaba. Da yake magana a gaban dubban magoya bayansu a jihar Nasarawa ranar Asabar, Buhari ya ce ya yi imanin Tinubu zai sadaukar da kansa da Najeriya, kamar yadda Tinubu ya faɗa cikin jawabinsa, na san shi fiye da shekaru 20 kuma zan ci gaba da taya shi yaƙin neman zaɓe, in ji Buhari. Cikin wata sanarwa da kakakinsa Garba Shehu ya fitar, Kalaman nasa na zuwa ne kwana biyu bayan wasu jigajigai a APC sun yi zargin cewa wasu manya daga cikin jami'an gwamnatin ta Buhari na adawa da takarar Tinubu. A cewar gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, masu ajawar ba sa son APC ta yi nasara ne saboda ɗan takarar da suka marawa baya a zaɓen fitar da gwani bai yi nasara ba. Iyalan ɗalibin nan da ya kammala makarantar kimiyya wato Poly Emmanuel Solarin, wanda ake zargin ya kashe kanshi, sun zargi ofishin 'yan sandan da ke yankin na Isara da ke da rufa-rufa. Emmanuel, wanda ɗalibin da ya kammala kwalejin Abraham Adesanya ne ta jihar Ogun, an samu gawar shi ne ranar 17 ga watan Disamba shekarar da ta gabata a ɗakinsa. 'Yar uwar Emmanuel Yinka ta yi zargin cewa ofishin 'yan sandan da ke yankin sun ƙi kama kowa duk kuwa da tabbatar musu da cewa kashe ɗan uwan nasu aka yi. Ta yi ikirarin cewa shugaban 'yan sandan ya faɗi wa iyalan nasu cewa ba su da kuɗin ci gaba da bibiyar lamarin, inda suka tilasta wa iyalan birne gawar ba tare da yin gwaji domin tabbatar da ainihin abin da ya kashe shin ba. Ta ce iyalan sun kuma je shalkwatar 'yan sandan jihar ta Ogun da ke Eleweran, amma ba a yi komai domin bincike akan lamarin ba. Har yau jami'in hulɗa da jama'ar 'yan sandan jihar SP Abimbola Oyeyemi ya ce ba zai yiwu 'yan sanda su yi kame akan zargi ba. Kakakin Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya ce idan dai har Babban Bankin Najeriya wato CBN ya kasa magance matsalar rashin wadatar kuɗi a hannun al'umma, to kuwa majalisar ba ta da wani zaɓi da ya wuce na haɗa taron gaggawa gabanin babban zaɓen shekarar nan na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Gbajabiamila ya ce majalisar za ta ci gaba da sa ido akan ƙaddamar da tsarin CBN ɗin biyo bayan ganawarsu da gwamnan bankin Godwin Emefiele kan lamarin. Wata sanarwa a ranar Litinin ta wajen mai magana da yawun kakakin majalisar kan kafafen watsa labarai Lanre Lasisi, Gbajabiamila ya bayyana haka ne a wani taro da aka gudanar da wasu ƙungiyoyin ƙabilu a Surulere ta jihar Legas. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce yanayi na ƙara ƙazanta a gabashin ƙasar sakamakon ƙaruwar zafafa faɗa. Mr. Zelensky ya ce sojojin Ukraine na cikin yanayi na matuƙar wahala a manyan garuruwan Bakhmut da sauran garuruwan da ke yankin Donetsk. Lamarin na zuwa ne bayan da ministan taron Ukraine ya sake jaddada cewa suna sa ran samun sabbin hare-haren Rasha cikin wannan wata. A wani taron manema labarai da ya gabatar, Zelensky ya ce suna sa ran isowar makaman da ƙasashen yamma suka yi wa ƙasa alkawari kafin lokacin. Mr. Reznikov ya ce yana tunanin Rasha na shirin ƙaddamar da sabbin hare-haren ne domin ƙwace ilahirin yankin Donbass tare da gina wani shinge domin killace yankunan da ke hannunta, ciki har da yankin Crimea. Ministan ya kuma tabbatar da cewa a ranar Litinin dakarun ƙasar za su fara karɓar horo kan tankunan yaƙi da Jamus ta baiwa ƙasar. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin wasanni, Real Madrid ta yi rashin nasara da ci 1-0 a gidan Mallorca a La Liga ranar Lahadi, inda Marco Asensio ya barar da penalty tun a minti na 13 da fara wasa. Real Madrid ta ci gida ta hannun mai tsaron bayanta Nacho Fernandez a STD Malaco a minti na 59, inda mai tsaron raga bayan da gola Pedro ya yi wa Vinicius Junior keta, to sai dai kuma ya tare ƙwallon da aka bugo masa ta ɓangaren hagu. Da wannan sakamakon Real Madrid ta ci gaba da zama ta biyu a teburin La Liga da tazarar maki 5 tsakaninta da Barcelona, wadda za ta karɓi bakuncin Sevilla a ranar Lahadi. Wannan ce nasarar farko da Mallorca ta samu a kan Real Madrid tun shekarar 2019, kuma ta farko a wasa 14 da suka fafata a baya. Mallorca, wadda ta doke Atletico Madrid ci 1-0 a kakar nan, tana da maki 10 a teburi da tazarar maki 9 tsakaninta da 'yan ukun ƙarshen teburi. To kuma daga wannan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukkan su a TV.
Labaran duniya.
Ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.